Nigeria, we hail thee. Alhamdulillah. Salamu alaikum jama'a. Queen Amina ce daga nan Queen Amina TV. Ina yi ma ilahirin 'yan Najeriya barka da wannan rana da Najeriya ta ke cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. Kamar da muka sani, shugaban ƙasa mai girma ya yi jawabai yau daga fadar shugaban ƙasa wanda ya ƙunshi abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Dukkanmu mun san cewa akwai matsalolin da muke fuskanta a wannan ƙasa tamu, kuma kulli yaumin muna ma shugabanninmu addu'a Allah ba su ikon gyarawa saboda mu samu sauƙi a wannan ƙasa. Lokaci guda da muke kiran su gyara, lokaci guda dole ne mu ma mu tashi tsaye mu dubi a kewaye da gidajenmu, mu ga menene ke faruwa waɗanda ba daidai ba, waɗanda ke kawo cikas cikin al'umma don mu gyara. Musamman yau a arewa, idan mun duba, 'ya'yanmu sun lalace, babu abin da kake gani sai shan ƙwayoyi, sai sata. Jama'a, akwai matsala da ka haifi yaro baka ba shi tarbiyya daidai ba, ya je gidajen mutane na tsallaka katanga yana cutar da su. Hakika babu daɗi ga mutum ya aje abin shi sannan ya wayi gari wani ya tsallako ya ɗauke. Wannan lamari lamarin a tashi a duba ne, saboda haramun ne, haramun ne ka ɗauki kayan da ba naka ba. Dole ne mu tashi mu tarbiyyar da 'ya'yanmu. Wa'annan abubuwa yau sun samu nasaba ne da shan ƙwayoyi. Duk inda ka duba za ka ji an je gidajen mutane an naɗe wayoyin wuta, an yayyanke, an sace, an tsallaka an ɗauke janareto, an tsallaka an ɗauke stabilizer, an tsallaka an ƙwalƙwale AC, an tsallaka an yi me, an yanke wayar wannan, an yanke kaza, an ɗauke kaza. A cikin al'ummarmu, yaranmu musulmi a nan arewa. Na zanta da wasu mutane masu aikin gidan ƙwaya, wato drugs, 'yan drugs, sun ka gaya min cewa idan suka je kame, yawanci iyaye, musamman iyaye mata, suke fitowa da taɓarensu su dinga zagin su, har da jifa suke sa a musu, suna musu kabbara, suna ce musu arna, ai sun zo su zalunci 'ya'yansu, su kama su, su ba za su yarda ba, wane ne, ga ƙwayoyi cikin gidansu an ɓoye, sun ɗaure ma 'ya'yansu gindi. To jama'a, mu sani, idan muka reni abin da ya cutar da al'umma, wallahi za mu yi bayani a gaban Allah. Wannan cuta ce da ta shiga al'umma kuma tana nan tana tasiri, ta zama bala'i, ta zama ruwan dare. Ya kamata mu tashi mu gyara wannan. Idan kana da ɗa wanda ka san baya ji, yana shaye-shaye, ka tashi ka sani yadda za ka yi. Idan ya fi ƙarfinka, akwai gidan gyara hali, ka nemi kuɗi ka kai shi gidan gyara hali, ya zauna na tsawon watanni ko shekaru, a gyara maka shi ya dawo cikin hayyacin shi. Dole ne mu tashi mu gyara wannan. Kada mu zauna muna ƙalubalantar shugabanninmu, muna ƙalubalantar waye da waye, alhali kuwa mu ma muna da namu cuta cikin gida da muka aje wanda ke tasiri yana ɓata al'umma. Yanzu mun zama 'yan matanmu daga yau a fidda hoton tsiraici sai a yi menene, ka kai mota wurin gyara a ƙwalƙwale indomi, makanikai su cuce ka, ka je sa fetur cikin mota a sa maka iska, a sa rabi fetur, ka je sa gas a sa maka iska, abubuwa ga sunan birjik. Ka je ma masallaci a sace maka takalma, ma'in kenan ƙarshe wurin ibada. To ya kamata mu tashi mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu. Tarbiyya tana da muhimmanci sosai. Idan ka reni ɗan da ya je cutar da wani ko ya cuce ka ma kai kanka, wallahi alhaki na nan yana bibiyar ka, kuma sai ka ma Allah bayani. Don haka dole.